Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da wannan lokaci. Abdul Sa'ad ke bayani, ci gaba da tutorials da bayanai akan abin da ya danganci forex trading kamar yadda muka saba a wannan YouTube channel tamu. Idan wannan ne karo na farko, kada ka manta ka yi subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawa saboda samun dukkan waɗansu information da zarar mun ɗora. So alhamdulillah, yau ina son yi bayani dangane da MT5, wanda mutane da dama sukan kira ni ko kuma su tura mun message akan yaya ake amfani da wannan manhaja ta wato MT5. So a taƙaice, wannan abu ne wanda ya shafi wato waɗansu wato ɓangarori na wato VIP ɗina, wato waɗanda suka biya mentorship ɗina, already suna da access dangane da dukkanin waɗannan abubuwan. But yau bidiyon namu zai ɗan yi long saboda ina amfani da Android. So kamar yadda na muku bayani, zan yi bayani dalla-dalla dangane da ainihin wato menene wannan MT5 ɗin, ya history nata, da kuma me yasa za a yi amfani da ita, da kuma wasu abubuwa aka kawo mana waɗanda suke masu sauƙi waɗanda MT4 za ku ga ba su da shi. So alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa ga wani Sa'ad Forex na a ƙasa, wanda za ku ga Exness Technology, akwai wato Real 5, Real 9. Za ku ga ban sanya kuɗi a cikin wato wannan account ɗin ba, wato na buɗe shi ne da Exness Broker wanda nake amfani da shi. Sai kuma a sama za ku ga a gefen hagu, a gefen dama, akwai inda aka rubuta demo, ga kuma kuɗin da aka bani, which is 10,000 US dollars, wanda yanzu yanzu nan na buɗe. Idan kai ma ka ɗauko MT5, already za su baka wannan kuɗin. Kana so ka buɗe as GBP, za ka zo ka yi sama ɗin nan. Kun ga a wannan sama ɗin akwai wajen da aka rubuta ɗan plus, alamar nan wajajen, wato ɗan wani plus sign ko kuma cross sign haka. In ka taɓa shi, in ka zo nan za ku ga meta quote na ƙasa ɗin nan, za ku taɓa shi, sai ku taɓa na sama ɗin nan wanda yake nufin open a demo account. Kun ga kamar nan mutum zai zo nan wajajen, kamar yadda kuke gani, za ku sa phone number da email naku, kun gane? So a nan akwai dollar, za ka yi kamar da wannan kuɗin naka daga dollar ya koma abin nan account ɗin da kuke so. So nan kuma akwai H, za ku gan shi, akwai confirmation da anan duk za ku yi ku bar shi a haka, sai ku yi amfani da shi wajen buɗewa. To kuna buɗe, I think ya danganta da abin da su yi deciding, za su iya su baku GBP account wanda kuke gani kamar yanzu a haka nawa is GBP account. So bayan kun buɗe, za ku koma kan chart, which is a nan ƙasa. In ka yi down, ga inda wato wannan ɗina yake taɓawa hannuna, gashi na ya nuna wani chart, za ku zo ku taɓa shi. Idan kuka zo ku tuba chart, za ku ga akwai wasu abubuwa waɗanda MT4 ba su da su. Kamar a nan sama za ku ga gashi na H4, alamar wannan abin haka wanda za ka iya kai amfani da shi. In kai dragging ɗin shi da hannu, wato hannu biyu, ɗaya zai kalli sama, kun gane? Za ka yi ka area pips ne shi da wannan abun, unlike MT4. Ban sani ba for now sun yi update na abun. In ka riƙe yanzu kamar da na ɗauko wannan abun, kun gan shi a nan sama ne. Idan na ɗauko shi, hannu biyu za ka sa. Na farko shine hannun daman ka, za ka danna wannan layin, sannan sai ka ja shi haka. Kuna janyo shi da ɗayan hannun, zai ma calculation na ainihin wato pips ɗin da yake tsakanin haka da haka, which is ina kan 4 hours ne. Around how many pips ne za ku wannan lissafi da shi? 0 point something. So kun gane, idan kuka yi amfani da shi za ku yi calculation na ainihin wato pips. In ku danna gefe, wato wajen dollar signs ɗin nan, za ku ga alama ce ta wato currency pairs da za ka iya kai switching. Kamar yadda kuke gani, yanzu ina kan Euro USD ne. Idan na taɓa nan, za ku ga GBP USD ya nuna. So wannan GBP USD, na koma kan pair ɗin GBP USD ne. Wannan wajen shine time frame. Idan ka taɓa shi, za ku ga ya nuna ma time frames ɗin kamar ga su nan. Za ku ga day 1, weekly, H1, M30, wato 30 minutes kenan ko. Sannan kuma akwai 15 minutes, akwai 5 minutes, akwai 1 minute, shine na wato farko. So kowanne za ka yi kai amfani da shi kamar da shi. So in kuna so ku fito da kuma chart, ko kuma mu ce ku fito da pairs, za ku dawo wajen quote ɗin nan na hannun wato hagunku, za ku zo ku taɓa shi, wato wajen quote ɗin nan, sai ku zo ku taɓa wato wajen wannan plus sign ɗin nan. Ina so mun muku kuna kallo plus sign ɗin nan, za ku zo ku taɓa, sai ku danna forex. Idan forex kake so ka ɗauko wata pair da babu ita a can, to sai ka taɓa ta kamar wannan da kuke gani. Za ku ga akwai Euro GBP. Yanzu gashi nan na je na sa ta a cikin ainihin wato wajen nan na ainihin wato Euro GBP, kun gane? So kamar yadda kuke gani, kamar gashi nan Euro NZD da shi nan, gashi nan ga da sauransu, GBP AUD, GBP CHF, GBP JPY, GBP CAD. So dukkanin su ga su nan. So let's wait, bari na je in nuna muku yadda kuma za ku yi amfani da shi. Ok, kamar yadda kuke gani, akwai NZD CAD, NZD CHF, kun gane? Za ku ga wajen abin yayi yawa yanzu. Idan na koma.
Ainihin wato wajen. So bari na koma cikin chart ɗin ku gani. A nan gefe ai kun ga GBP USD, za ku ga su nan sun ƙara yawa saboda na je na tattaɓa waɗancan na fito da su, kamar irin su GBP JPY, kun ga gashi nan sun bayyana ai. So duk waɗannan su ne abubuwan wato chart ɗin da za ku iya ku fito da su wajen ganin cewa wato kun haɗa abubuwan da na wato wannan chart ɗin nan naku. Ina fata an fahimta. So now me ya rage mana shine za mu yi amfani da wato wajen order. Kun ga wajen order, wannan wajen shine za ku zo ku taɓa. In ku zo ku taɓa shi a nan, za ku ga alamar lot size ya zo ya bayyana, unlike MT4. Kun gane? Za ku zo ku sa lot size ɗin da kuke so. In one standard ne, za ku sa 1.00, wanda na faɗa muku cewa one standard shi ne wanda yake yi amfani da unit ɗin kamar 10,000 ko kuma mu ce 100,000 a wato a account naka na wato lot size. In kana so ka amfani da shi, ana buƙatar 100,000 wato ya zama da leverage ɗinka. Kun gane abin da nake nufi? Ya zama da cewa kuma account ɗinka dala, kana da dola mai yawa wacce ta kai dala 100,000. To ita ce ake amfani da ba, amma kuma ba wai sai lalle wai kana da wannan dala dubu sannan ka yi amfani da one standard ba. Sai dai shi idan amfanin da yasa Turawa suke cewa sai kana da dala 100,000 nan, na dai bayani sosai da sosai a cikin bidiyoyi na wato baya. To yanzu abin da nake so ku ƙara fahimta shine idan kana amfani da one standard lot size, ya zama da cewa kuɗinka ma is very very high, wato kuɗinka yana da yawa a cikin wato market, kamar a ce dala 100,000, shine za ka yi amfani da one standard. One standard nan shine zai baka dama wato ko ina kasuwa ta tafi ba zai against ɗinka ba da yake da kuɗi masu yawa. So amma mu menene mun ce mana? Idan muna da kuɗin da yake da a ce a gasa da dala 100,000, kamar dala 1,000, sai ni ce mu amfani da 0.1. Kun gane? Sai mu amfani da 0.1. Idan kuma kuɗinka ya kai dala 100, sai ka ƙara da 0.1, ya zama na in $100 ne an ƙara za ka yi, in $200 ne 0.02, $300 0.03, $400 0.04. Dalili anan shine, which is very very important, ya zama da cewa kana protecting ɗin capital ɗin da ka sa a forex market. Idan kana protecting ɗin capital ɗinka, zai yi wahala ya zama da cewa kana samun loss a kasuwarka, kowace kalan kasuwa kake amfani da ita. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa yawancin out of 100 na traders, 99% suke samun failure akan forex market. Saboda menene? Ba su da risk management. They don't know what to do, they don't know what to put, they don't know wani leverage suke amfani da shi a cikin market. Sannan kuma they are eager to make huge amount of money a cikin forex market. Suna so su samu kuɗi ne mai yawa a lokacin da suka zo market domin wannan. Saboda menene? Za ka yi risking only 20 pips a market, sannan za ka yi gaining in 50 pips, amma kuma duk da haka za ka ce kai dole sai ka tafi go, you go big. Idan ka tafi big, zai zama da cewa kana asaran kuɗaɗen ka ne. Idan ka tafi big, ko ya kasuwa ta against you, za ka ga cewa loss ɗin yana zuwa ma da yawa, kuma ba za ka iya bearing wannan loss ɗin ba. Zai zama da cewa kuɗinka kake asara a cikin kasuwa. So shi sa sai kana da risk management sannan za ka zama professional trader. Without risk management, I don't think you will become a professional trader. Sai dai ya zama da cewa kana gambling a market. Za ka zama da cewa kana up and down tare da kai, yau ka samu kuɗi, gobe a ƙwace, yau ka samu kuɗi, jibi a ƙwace. So duk irin waɗannan abubuwa suna faruwa ga waɗanda suke ƙananan trader da waɗanda suke kuma sababbin trader a cikin wato forex market. So yana ɗaya daga cikin abin da yasa za ku iya forex shine ku practicing risk management is very very important. In kuka iya, za ku samu nasara. Sannan kuma nan sama ɗin nan, wato wannan wajen shine wajen da za ka iya amfani da wato limit order. Su waɗannan limit order, idan ka zo za ka yi amfani da su, za ku ga ya fito ma a ƙasa kamar yadda kuke gani wannan ya bayyana. Za ku ga an sa CTP, SLTP, da kuma akwai kuma buy limit. Kowanne kawai abin da nake shine zan taɓa na ƙarshen nan na wannan, zan zo in taɓa shi. Idan na taɓa shi a nan, za ku ga ya ƙara bayyana babban shi a nan. Za ku ga akwai instant market execution, buy limit, sell limit, buy stop, sell stop, buy stop limit, sell stop limit. To ya danganta daga wani price nake so in siya da wannan. So kamar irin in ina so in yi buy stop, zan zo in sa buy stop only. Kun gane? Su ne the mainly abin da ake fa amfani da su. Su ne waɗannan guda huɗu da zan muku lissafi. Su ne na farko akwai buy limit, sell limit, buy stop, sell stop. Na ƙasa ɗin nan, buy stop limit ɗin nan, ba kun yi amfani da shi ba. Sell stop limit ɗin nan, ba kun yi amfani da shi ba. Ku yi amfani da iya waɗannan domin ganin cewa wato kun haɓaka ainihin wato wannan trading ɗin nan naku. So abin da za ku yi a nan wajajen shine, abin da nake so ku fahimta shine, is very very important ku kula da wato wannan abin da nake so in nuna muku yanzu.
Insha Allah in kuka kula da shi, insha Allah ba za ku rinka samun failure a wato ɓangaren trading ɗinku ba. Let's look at this. Ku duba ku gani, a nan za ka sanya stop loss ɗinka nan wajajen wajen nan za ku iya ku sanya wato ainihin stop loss ɗinku, nan kuma shine take profit ɗinku. Thank God waɗannan wato Meta 5 ta mana a very very good example akan yadda mutane su sanya take profit, unlike MT4. MT4 ba za ka ga wannan SL ɗin ba, ba za ka ga wannan TP ɗaya ga nambobi a nan, amma a nan an ma indicating cewa nan wajen idan abin da ka sanya a nan shine stop loss, duk abin da ka sanya a nan kuma na biyu shine take profit ɗinka. So an riga an nuna ma meye take profit, an riga an nuna ma meye stop loss. Ga duk waɗanda suke sababbi, ina mai recommending ɗinku da ku je ku bi bidiyoyi na ƙasa. Na yi bayani sosai da sosai akan forex. Za ku ƙara fahimtar menene forex, kuma za ku ƙara fahimtar me waɗannan abubuwa stop loss da take profit suke magana, me abubuwan suke magana, saboda bai kamata a ce a koda yaushe muna gaba muna dawowa baya ba. Ko da yaushe zai zama da cewa muna yin gaba ne, ba wai mu yi baya ba. Already duk inda na sa a gaba ina koya muku waɗannan abubuwa, ina da belief cewa kun riga kun san me waɗannan abubuwa suke, abubuwan nan me suke nufi ba. Na riga na tabbatar da cewa kun riga kun gane musu kuma kun fahimce shi. Sa a koda yaushe sai dai in ci gaba da baku advanced course, wato advanced akan ba wai in rinka dawo da ku baya akan abu kaza shine abu kaza. To ko da ce signal ɗina kake ɗauka, idan na sa take profit, na sa stop loss, a nan zaka zo ka sanya wato stop loss ɗinka, da kuma nan zaka zo ka sanya wato take profit ɗinka. Bayan ka sa, sai kai placed. In ka zo nan, a nan in akwai market execution, in na ce buy stop ko sell stop, zan rubuta muku a sama, zan sa sell stop ko buy stop ko sell limit ko buy limit. To in kuma market execution, za ku ga na ce muku buy now. In na ce buy now shine instant execution kenan. Instant execution shi yana amfani da lot size inda mutane suke amfani da shi wajen ganin cewa wato sun gabatar da ainihin wato wannan trade ɗin nasu. So wannan kenan takaitaccen bayani dangane da wato MetaTrader 4, MetaTrader 5. Sannan kuma abin da nake so muku wanda it is very very important shine introduction ɗinta. Wato MetaTrader 5 an ƙirƙire ta ne saboda sauƙaƙewa jama'a wajen ganin cewa sun samu advance, wato dangane da an samu wasu canji na wato kamfanin MetaTrader 5. Waɗanda suka ƙirƙiri MetaTrader 4 da 5 su ne 'yan Russia. A Russia aka ƙirƙiri wannan manhaja ta wato MetaTrader 4, waɗanda is widely used, ko abu ne wanda duk duniya ana amfani da shi, wanda har ta kai ga cewa mutane a lokacin da aka yi faɗa da wato lokacin da ake faɗan Ukraine da Russia, mutane suke cewa ai Apple an cire musu MT4 daga ciki saboda kamfanin, saboda a country ɗin Russia aka fitar da MetaTrader 4. Saboda MetaTrader 4 tana da matuƙar amfani, shine kuma the most easiest way da zaka iya identifying trend kai trading tare da shi. MetaTrader 4 an ƙirƙire ta da daɗewa, kuma ita ce ta zama the most abin da aka fi amfani da shi wajen gabatar da ainihin wato trading. Duk wanda ya iya amfani da waɗannan MetaTrader, akwai wanda na sani, the only thing shine baya amfani da trading view, he focus only on MetaTrader 4, kuma he is making in trading. Saboda MetaTrader 4 zaka iya kai drawing din support and resistance ɗinka kuma su fita yanda ya kamata, kuma ga market tana respecting ɗin waɗannan zones ɗin. Duk inda market ta je za ta koma. So ni karan kaina yana mai faɗakar da ku cewa na fi using MetaTrader 4 ko kuma 5 wajen ganin cewa na gabatar da analysis. Ina amfani da MetaTrader, ba wai ina nufin cewa wai sai MetaTrader 5 bane ba amfani shi ko MetaTrader a in kai ku ji ina ta yawan cewa MetaTrader 4, a ina magana ne entirely akan MetaTrader. Kada ku ce saboda MetaTrader 4 shine old wanda aka fi amfani da shi, amma kuma a halin yanzu an kawo MetaTrader 5 domin ya sauƙaƙe wa jama'a. An kawo masa sauƙi. Ɗaya daga cikin sauƙin shi ne za ku ga cewa ga wajen buy, ga wajen sell, wanda idan ina nan yanzu a yanda nake ina zan iya cewa sell, sell, in yi accept ɗin nan, zan iya yin sell da yawa a lokaci ɗaya. Kun gani inda yake ta tafiya? To shi kaɗai ke da wannan abun na wanda zaka iya doubling, kai doubling, doubling, kamar waɗanda suke gambling akan trading. So an riga an ba su wannan option ɗin da su iya gabatar da ainihin wato sell sell ɗin nan kamar yadda na yi gabatar da shi, wanda za ku ga trade ina, za ku ga ga sanan sun bayyana da yawa a cikin wato abin da na gabatar na ainihin wato wannan sell ɗin. So only MetaTrader 5 ita take da irin wannan access ɗin da za ka iya gabatar da waɗannan abubuwa dangane da wato wannan trading ɗin naku. So insha Allah a nan bidiyon namu zai ta, in the next video zan ƙara yin bayani dangane da MetaTrader 5 da kuma wasu abubuwa, da kuma yadda za ku drawing ɗin chart ɗinku, da yadda za ku rinka amfani da ita a yanda ya dace. Da wannan nake cewa sai anjima on Trader na Trading. Kada ku manta ku subscribe na wannan YouTube channel tamu, sannan ku danna alamar ƙararrawa. On Trader na Trading. Bye bye.